ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Shi ne, innama za mu tashi fa alladhina istajabu lillahi wa rasulihi.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Hasbuk. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka ta'ala bi mannihi wa karamihi da ya nuna muna maraice wannan rana ta Litinin, yau 20 ga watan Ramadan Mubarak Alkarim, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 3 2026 miladiya. Mun taru a cikin wannan markas, masallaci wannan markas na Sheikh Muhammad Salih Uthaymin rahimahullah ta'ala a nan Gusau Bypass don ci gaba da karatu ko tafsirin malaminsa Abdurrahman Sa'idi rahimahullah, Basira Karimu Rahman, wanda muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. In ba mance ba, jiya na ce za mu ɗan yi ƙarin bayani akan waɗannan 10 na ƙarshe masu albarka.
Wannan ga kwanaki 10, saboda abin da a cikinsu malamai sun daɗa mu juna sani cewa shi waɗannan 10 sun kahi ko 10 na Zulhijja, malamai sun ka tattauna. Wasu malamai suna ganin kamar Shehul Islam Taimiyya, Ibn Qayyim ya bi shi, in kan Ibn Rajab ya saba mai, ya saba musu, cewa in daruruwa ne, to daruruwan 10 na Ramadana sun yi daruruwan 10 na Zulhijja, 10 na harko. Amma in yini ne, yini ya bi na su 10 na Zulhijja. Almuhim, magana ita ce, kaga suna cikin 10 ƙololo waɗanda aka gani tsakaninsu da waɗancan 10 na Zulhajji, wanda hadisai sun tabbata cewa babu wani aiki na ƙwarai wanda mutum zai wanda ya lada irin waɗancan 10 ɗin na Zulhijja. Amma ana ganin waɗanga darura saboda abin da a ciki na Lailatul Qadari khairu min alf shahr. Idan mutum Allah ya sa dace yayi ibada a cikin waɗannan 10 da muka shiga cikinsu, ya jima za mu shiga daren 21. Kuma na ishara jiya cewa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ga ruwa ta cikin sahihain ya tafi akan daren 21. Don Annabi ya ce wannan daren za a yi ruwa asuzu, wacce ran ne ana sallah har ruhin masallaci ya yi yoyo. Haka ya ƙarfafa tare da wasu malamai akan cewa daren 21 ne, kuma akwai ruwayoyi cewa daren 23. Don haka yin ɗalibi na so ya ga ƙarin bayani cikakke, ya samu littafin Ibn Rajab, Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali, Lata'iful Ma'arif, ya yi maganganu. A shahid, abin da na ƙara son in ƙara shi wannan daren ya zo cikin Muwaɗɗa Malik daga Attabi Jalil Sa'idu Musayyab rahimahullah, yana cewa duk wanda ya salla isha'i da liman daren cikin daruruwa na 10 ga, to ya samu nashi rabo a cikin Lailatul Qadr in wannan daren Lailatul Qadr yana cikin Muwaɗɗa. Da kawai da mun ka sha bayani, ba wani abu ba ne da kamar mai ko wani abu zai faɗo ko ya gitta kawai da aka cewa kamar alfijiri in ya biyo shi da Lailatul Qadr duk itace za su faɗuwa, duwatsu na za a ga ili wallau. Wannan duk ba haka ba ne. Shi Allah tabaraka ta ya haɗa mana kai da cikin wannan Suratul Qadr, Lailatul Qadr khairu min alf shahr, tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta al-fajr. Kaga tun daren, tun da rana ta faɗi wannan daren hakke to alfijiri, duk daren qadari ne. Daga gwargwadon ƙoƙarin da kai, in ka yi sallar isha'i da liman, to ka samu kai ma naka rabo, kawai da abin da Sa'id Musayyab ya ambata a cikin kawai da cikin Muwaɗɗa. In ka ƙara da wasu ibadodi da wasu salloli da addu'o'i da sauran abubuwa da ake nema, to ka ƙara akan wanda bai yi ba, ka hishi. Yasa wasu magabata kawai da ya kawo daruruwan da aka zato Lailatul Qadari ne, suna wanka musamman, su sa mai, su yi shiga ta musamman don murna da wannan daren, gashi mala'iku suna sabkowa. Kuma idan mutum Allah ya sa yi ibada a cikin wannan daren, to ibada kowa a ciki fa, to kamar ya shekara 83 yana ibadat, za a ba shi lada kamar shekara 83 da wasu watanni da wata 3, 83 da wata 3. Kawai in ka yi misali sallar isha'i a wannan daren, za a ba lullun kama ladaka isha'i kawo ka shekara 83 da wata 3. In ka yi addu'a, ka yi tarawihi, ka yi sauran karatun Kur'ani, ka yi abubuwa na alkhairi, to za a lullun kama.
Ko lokaci ne na karɓar addu'a, don mala'iku sun shigo, tanazzalul mala'ikatu ruhu fiha. Duk inda mala'iku suke to rahama tana nan. Yasa hadisi ya tabbata cewa manzon rahama ya ce in kun ji kukan zakara to ku yi addu'a, ya ga mala'ika. Hadisi ya tabbatacce. Malamai suka ce to ka gani ashe inda mala'iku ka halarta to wuri ne da aka kyautata zaton Allah ya karɓi addu'a, tun daga zakara ya ga mala'ika, annabi ya ce ku yi addu'a. To ina ga inda yake mala'ikun suna ta sassabkowa da ruhi, shine mala'ika Jibril. Yasa Aisha radiyallahu anha, hadisi ne sahih, take cewa ya Rasulullah, ka bani labari idan na ga alamomi, tunda akwai alamomi na darul qadari da sahiyat, in na ga alamomi darul qadari me zan yi? Yace mata radiyallahu anha, manzon ma ya ce mata, ƙuli, ki ce, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Amma nan kai Allahumma innaka afuwun karimun, babu karimun ga hadisi, babu shi kwata-kwata, ƙari ne bai da asali. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Irin lokacin wanda sallar tarawihi da ta tahajjud in kana yi duk sai kai ta ga addu'a cikin halin sujuda da kuma wajen ɗin kai ta yi wannan addu'a, babu abin da ta kaita, tunda ita ce manzon rahama ya sanar da mafi soyuwa gare shi cikin mata, da shi Aisha radiyallahu anha. Wannan addu'a ta afuwa, tunda da Allah ya maka afuwa shikenan komai ya kammala. Allah kai mana afuwa.
Amin.
Kai mai afuwa ne, kana son afuwa, Allah kai mana afuwa. Wannan addu'a babba ce, duk kwanuka in ma tana duk kwanakin 10 kai ta yi, tun jiya yau ma kai ta yi, kana yawaita wagga addu'a da sauran addu'o'i na buƙatoci ka da iyalanka da ƙasarka da ‘yan uwanka musulmi na duniya duka, ai ta yi addu'o'i, ai ta yi, ai ta yi. Allah sami'u du'a ne. Yasa ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, shi ya ce a kira shi karɓa. Sannan cikin ayoyin da ya kawo cikin Ramadan ya ce wa za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'ani wal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Haka a yawaita addu'a wanga hali da muke cikin duniyar musulmi, muna sane da wadda kahiri ka cin karansa babbaka, Amerika da sauran Yahudawa da sauran makiya addini na ƙasa da cikin Najeriya da wajenta suna cin karansu ba. Allah karya su, Allah ka wargaje al'amarinsu.
Amin.
Allah ka taimaki musulunci da musulmi.
Amin.
Allah ka anshi addu'o'inmu na alkhairi.
Amin.
Wannan kenan. Sannan ƙari kuma, ko da ni bayani jiya, duk abin da haka na alkhairi cikin 20 da sun ka wuce, to ka ƙara in tana kai dubule cikin waɗanga 10. Komi na ne alkhairi, sada zumunta ne, abin nan ƙara karatun Kur'ani ne, ciyarwa ce, da duk abin da Allah ya so ka ƙara komi na ibadodi, saboda lokaci ne babu irinsa, kuma in ya tafi ya tafi, sai dai wani. Haka mu yi unwani da lokuta. Shi malamai na ce a lokacin saifi, lokaci kamar takobi ne, in ka yi unwani da takobi ga lokaci shi kenan, ba ka yi ba shi kenan. Zaka muna roƙon Allah, Allah ka samu dace da daren da ƙadari.
Amin.
Abin da muka yi 20 da muka yi, Allah abin da muka yi daidai Allah ka karɓa mana.
Amin.
Abin da muka yi na laifi Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu ƙarin damarka ga waɗanga 10 da suka yi saura, mu ci gajiyar su da ya kamata. Allah ka yi mana tawfiki, Allah ka yi mana tawfiki, Allah ka yi mana tawfiki da duk abin da a cikin alkhairi. Allah ka datar da mu.
Waɗanda 'yan uwa sun yi magana, akwai wani ɗan uwa Alhaji suna ne mai sarauta ce na Tsahe, ka san kai ba ka tuna komi mi yake wanga mai kwangilar ga ci gari yake kowa komi sai haɗi ka ce ci garin Tsahe Alhaji wa nan haɗai shi yana mana nan kwangilar gina labarari. Muna son mu yi labarin zamani don yara su samu wurin karatu na addini da na boko. To ya ɗan samu rashin lafiya, jarabawa, har an kai shi Misira, an yi mai aiki, an dawo Abuja, kuma an ɗan ƙara samun matsala, an je Lagos, kuma an sake komawa dai Misira. Muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. Ya nemi yan uwa su mai addu'a. Muna roƙon Allah shi ba shi lafiya, jinya ta yi ya mai mashi da alkhairi, a fitar da shi daga ciwon, kuma ba shi ikon ɗauke nauyi na wanga aiki na kwangila, ya nuna mana an ƙare shi, ɗalibai sun samu damar nazari. Muna son ya zama e-library na zamani, mu sa kwamfutoci insha Allah, waɗanda yare za su janki ta ya bincike da kalle-kallen wayoyin da ya zama su bala'i, ya zamanto an allaka su da karatu da littafai da sauran abin nan. Kuma alhamdulillah, gashi duk wanda ya gani nan gabas ga yanan bene ya tashi. Na wata Allah nuna muna kuma mun sa duk abin da aka wata na abi kwamfutoci da kuma littafai na karatu. Kuma Allah ya sa mana albarka, kuma ya saka mata gwamnati da alkhairi, don ita ta yi, musamman ita nan Ministry of Local Government, ita ta hannunta ne an kasa. Muna fata Allah shi karɓa mana gaba ɗai. Akwai yanzu dan uwa Malam Muhammadu ne yana gaya mana yana da wata ƴar uwa rashin lafiya ya kai an ta asibiti, an gaji, an dawo gida. Muna roƙon Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya, ya yi mata. Kuma akwai ɗan uwa a Famsa Cika, a jiya wasu miyagu sun shiga gidan suruki ne, har sun ɗauke motar ya shi, sun ba su abin nan ƙwarai. Jiya an ta abubuwa, kuma daga baya cikin taimakon Allah mai luɗufinsa aka kama su wajen hanyar Tsahe, an dawo da su. Kuma abin ban takaici, ɗan ɗan makwabta ne da su, kuma ɗan ɗan cikin wani malamai, malami cikin malamai. Dai abin bai daɗi ba, amma dai an wahala, tunda tun jiya ba kwana ba ana ta wayoyi. Kuma abubuwa irin waɗanda suka same ka, to ba a faɗi, don wani shi kenan ya ga wurin ci ko yaushe abu kawo babu mai, inda wannan ɗabi'ar ta babu mai, komi sai a ta yi. Muna roƙon Allah ya tsare gaba, kuma ya mayar mashi da alkhairi abin da ya kashe, lullunka masa ya diyarsa. Allah ya ba ta laya da mijinta, Allah ya ƙara ba su aminci, ya tsare mu, ya tsare su gaba ɗai. Musibobi ne. Akwai kuma ɗan uwa shi mana mai alkawali ya zo da jiya, babana ya samu ciwon sashi, kwanuka mun ta gani ne, shi ne ka tambaya ta jiya a jikin nashi, shi da sauƙi, tunda kaga ba a ba sauƙi. Na roƙa Allah ya tabbatar da sauƙi. Sauran duk mara mu na asibiti da na gida, waɗanda muka sani duk musulmai mara lahiya asibiti a gida, Allah ka ba su lafiya. Mu ma Allah ka ba mu lafiya, ƙara mana lafiya. Waɗanda suke matattunmu, wanda suka riga mu musulmai, Allah ka gafarta musu daga Annabi Adam har zuwa yanzu. Duk wanda musulmin da ya riga mu, Allah ka gafarta mai, sai ya musu makwancinsu, yalwata musu. Mu ko in mutuwa mu ta zo, Allah ka sa mu cika muna musulmai masu imani. Allah ka tausaya muna, Allah ka tausaya muna. Wannan dai shine a taƙaice kwaɗaitawar da nice zan ƙarawa insha Allah, da kuma wannan isar da saƙon nema addu'o'i mu yi ma ɗan uwa in mun kai kama mun kai ma, don hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Darda radiyallahu anhu, yana ya ce annabi ya ce duk wanda ya roƙan ma ɗan uwansa wani abu bi zahar gaibi, ba nan gaba bai sani ba, Yana cewa shi ɗai suna nesa, ya ce Allah ka ba wani lahiya, Allah ka ba mara lahiya lahiya, Allah. Mala'ika na nan wurin yana cewa amin tare da kai. Duk abin da ka roƙan ma kanka ko yan uwanka na alkhairin duniya da lahira, to akwai mala'ika yana nan yana cewa amin tare da kai. Kaga kenan ka shiga ciki. Da ka yawaita addu'a ta kware ga junanmu da zama kanmu da ƙasarmu da mu kanmu da yanayin duniyar musulmi. To abu ne wanda yake zai unhwane mu in kai kanka kamma, don alkhairin zai dawo maka. Mun shigo cikin wannan surori, afuwan, ina son cewa mana cikin suratul Ali Imran, cikin waɗannan ayoyi Allah ya ce allazina istajabu, allazina wannan badali ne daga abin da ya gabata na allazina can baya wanda mun kayo, ko na ati ne akan saɓani na malaman nahau. Allazina istajabu lillahi, istajabu ay ajabu, waɗannan da suka karɓa kiran da Allah ya musu, suka karɓi kira don Allah, lillahi wa rasul, da kuma da manzo, bayan abin da ya faru ya faru. Malamai suka yi bayani bayan yaƙin Uhudu, mun yi bayani can baya. Mushrikan Maka sun kama hanya, sun dai sun hita, tunani ya zo masu, an masu raunuka da komi, amma Allah ya kirawo su ta hanyar manzonsa su dawo, suka karɓa ga Allah da manzo. Jumla ce musu anifa, wa inna Allah la yudiyu ajral mu'mini. Su ne waɗanne ɗannan mu'minan, sai ce allazina, waɗanda Allah bai tozartar da a kyakkyawan ayyukansu, su ne suwa? Sai Allah ce allazina stajabu lillahi wa rasul, su ne waɗannan da shine ya zama badali ko na ati ga suka karɓa mu kiran Allah wa rasul da manzansa. Kaga nan ai manzo ya yi kira ko Allah ya kira, ko ya kira wa ka ji magana Allah, kaga sai wanda ya zaba. Amma sai an ka cinye saboda manzo ya yi kiran ne da umarnin wa? Umarnin Allah. Min ba'di ma asabahum alqar, bayan miyaku da rauni mai yawa ya same su, amma tare da haka nan suka ansa labbaik Allahumma labbaik ya Rasulullah, suka karɓa suka zo. Allazina shi ma na ne ko sifa. Ai Allah ce lillazina ahsanu ko to ya ce ma abin girma, kai ka sa abin da girma ne sai shi da ya san iyakarsa. Kaga wannan kuma ya nuna mana ƙarara ƙwalar sahabbai radiyallahu anhu. Cikin su akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthman, akwai Ali, akwai duka suna nan. Allah ya musu alkawali waɗannan da suka kyautata daga cikinsu suka dawo, shikenan suna da lada mai girma. To ina wanda bai da aiki sai ɓacin su da la'anta waɗannan sahabbai da musu ƙazafi da ƙarya cewa sun yi ridda ko kaza ne ko munafiƙai ne. Da haka abin da mutum kai shi zai ci ne. Kana cin mutuncin wani sai Allah ya kama ka. Abbare masu daraja, hadisi ya tabbata A cikin Bukhari manzon rahama na ce ma adali waliyan faqad azantu bil harb ko muharaba. Ba haka duk waɗanda ka taɓin sa waliyai na first class na farko su ne sahabbai. Ba wani wali da ya kai sahabi, ko mi waliyantaka waliyi bai kai girma a matsayin sahabi wurin Allah ba. To a ce baka da aiki sai zagin su, ko 'yan ƙalaƙato da ganin su inda harka 'yan ƙalaƙato ta ɓace wa jama'a. Ƙololuwa daga sama sun ka banke komi, sun ce maganar manzon rahama ba komi ba ce. To ina maganar sahabbai, ina maganar malamai? Kaga duk kenan in dai maganar manzon rahama ba komi ba ce, kaga ba maganar sahabbai mabiyan shi manzon rahama da kuma a'imma a salafu salih har zuwa malamai, duk maganganun su a wurin dan ƙalaƙato duk ba komi ba ne, shi ya yi su iyawa. Tunda ya ce manzon rahama bai iya ba, bai isa ba, to ina ga wani shi? Kaga babu aula ga wanda ba shi ba, bai iya ba a wurinsu. Kaga ba mai daraja a wurin yan ƙalaƙato. Kawai da kaga yan shi arabidawa haka suke, sai dai a ce su ba su yi ɓaci ba, amma sun yi raini, sun raina. Tun daga wanga wasu suka har ya ci mutuncin Jabiru ne Zaid, abuwan Jami'u Samara, ya ci mutunci ne, ya ce ya yi ƙarya, tunda ya ce ya yi sallah 2000 bayan manzon rahama, ya ce ƙarya ya kai, sai mai da ita ya ce wai juma'a. Alhali sahabi cewa sallah ya ce, amma shi ya juya maganar ya ce ya an ka taɓa yi mun ƙidaya wani shekara 40 da wani abu kenan ko juma'a an ka ce juma'a 2000, ga ruwa ya haida ma 2000 ya yi sallah bayansa, amma an ka ƙidaya hamsa salawat shekara nawa kenan, shekara 3 ko wani abu. Shi hau juya abin yamma sahabi ƙarya, ci mutuncin sahabi. Dama duk ɗan bid'a duk abin guda ne, duk za su haɗu ga cin mutuncin manzon rahama da magabata. Haka ‘yan bid'a suke, ko duk ko da iri ba. Wani na ganin gashin kan wani mai bin hanya ta tahi sahabbai, yana nan rubuce cikin littafansu, yana nan gashin kan mabiyansu ya yi sahabban manzon rahama. Don magana duk inda ka taɓa za ka suna haka suke, ai dai wasu sun yi wasu. To su ‘yan Kala Kato, ‘yan ta tsine, su so raina tun daga manzon rahama sun anshe mai aiki. Allah ya ce ga aikin ka, kai bayani, ka yi tafsiri, ka yi a gani, ka faɗa ga da ni ce. Sun ka ce a bai da wani aiki, Ƙur'ani ɗaya kawo komi, in dai wani abu ne to kawai cikin Ƙur'ani ne ya tsaya nan. Duk mu'amala da ya kai, tunda mu'amala ce ya gida da daji, yaƙinsa, iyalansa, sahabbansa, wurin zamansa, yana magana yana bayani, ko ba aya ce karanta ba. Sun shi duk wannan maganganu na banza ne. Sai abin da da wai dan raina wayo, wai ɗabi'o'in annabi ko waɗanda a cikin Kur'ani. To ai Kur'ani ya ce yana da su ɗabi'o'i, ai koyi da shi. Da ƙarƙana lakum fi uswatun hasana, an haɗi ya uswatun hasana ɗin kyakkyawan koyi. Baka ƙarya ce bisa ƙarya, ɓanna bisa ɓanna, wadda waɗannan 'yan Kala Kato kai. Ina maraba da malaminmu, Allah ya saka mishi da alkhairi zuwansa. Za ku jera. Allah sa baban kwana ba ne, Allah ya ba da ladan. A ganin hicen wajen Malam Ahmad kuma gashi. Allah ya ƙara lafiya, ƙara dogon kwana ya Allah, wanda Allah ya ƙara lafiya. To don haka ku gane cewa su ‘yan ƙalaƙato sherin su ya yi wallahi kowane, don sun an shema manzon rama aikinsa, sun ce kawai Kur'ani ya kawo duk komi bayani ne, kuma ga ayoyi Kur'ani ya yi bayani a kan ai koyi da shi, sun ce a. To kun ga kuma matsayin sahabbai, Allah ya ce lillazina ahsanu minhum wattaqau, Attaqwa shine an tajal waqaya bainaka wa baina ma'siyatillah bimtisal al-awamiri wa ijtinabi nawahi. Ka bi abin da Allah ya ce, ka hannu da kuma abin da Allah ya hana da manzonsa, shine taqwa. Sanin taqwa babba abu ne, malamai sun ce ya zo da wuri 100 cikin Qur'ani akan taqwa. Kuma allazina, wannan ism mausul ne, shi ma badali ne da allazina, ko ya zama na ati. Su ne suwa? Allazina qala lahumun nas, waɗanda mutane suka ce musu. Shi Qur'ani magana Allah ce, ya saukar da shi bilisanin arabiyyun mubin. Don haka dole asalib da maganganun a Larabawa shi ne Allah ya saukar da Qur'ani. Dole sai ka karanci tafsiri ga masanan ko ka bi abin da shi ne. Yanzu nan kun ga da na Allah ya ce allazina qala humun nasu, kaga ga zahirin lafazi annasu mutane, amma ruwa ta zo cewa mutum guda ne, mutum guda ne, amma da an bace shi annasu. Lokacin da Abu Sufyan yana wannan gwamnati Saharan, ya yi niyya su dawo su ida kashi sahabbai radiyallahu anhum. Sai sahabbai annabi ya ce su baro duk wanda ko da mikin ka taso. Sai labari ya koma ma Abu Sufyan cewa Allah ga manzon tsira can ya fito da sahabbai cire. Sai Allah ya jiha mai ru'ub, ya jiha mai tsoro, ya gaba ya dawa. Sannan kuma gudun kada a ce ya abin ga, sai ya samu wani an yi saɓani ga wana ne, mutum dai guda ne. Sai ya ce zan ɗauke kwangila ka te Madina, ka je ka ga manzon rahama, ka ce masu wallahi sai hankali ga mi nan tahe. Mi an ka ce masu? Ga magana da an ka ce isad innan nasa, su ne kahiran Makka kenan, Abu Sufyan lokacin da jama'arsa arjama'u lakum, wallahi kashin sun ƙara haɗuwa da runduna da makamai zuwa gare ku, su zo su yi da ku, fakhshawhum, ku ji tsoronsu, ku koma gida, ku ji tsoronsu, ku koma gida. Ka ji magana da an ka aiko an ka faɗa manzon rahama da sahabbai. To amma ina imani ya shiga, Allah ya ƙara mana shi. Fa zadahum imanan, wannan magana ba zahirinta ba tsorata ba, sai zama akasi, sai wannan zance ya ƙara musu imani. A aƙida Ahlus sunnati wal jama'a ta haɗu tunda mai risala Ibn Abi Zaid Qayrawani rahimahullah ya ambaci imani yana ƙaro yana ragiya, yanzu bi ƙasar ta amali saliha wa yanqasu bi tarkiha, imani na ƙaruwa. Haka kaga wannan magana da ga musu me ya ƙara musu bi nass na Qur'ani, ba zadahum imana, sai wannan abu ya ƙara musu imani. Wa qalu, nan take sai suka ce hasbunallah. Hasbunallah asali khabari ne muqaddam, asalinsa Allahu hasbuna, shi asalinsa. To sai an ka gabatar da khabari akan mubtada don ifadatul hasari, magana kawai Allah ne ya isa muna. Lokaci iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, to hasari yufidul hasar, hasbunallah, ai Allah hasbuna, haka suka ce. Irin haka ne Annabi Ibrahim ya ce, wanda hadisi ya zo cikin Bukhari, hadisi Abdullahi bin Abbasin radiyallahu anhuma, lokacin da za a jefa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a cikin wuta, ya ce hasbi Allah. Gashi nan su ma sahabbai lokacin suka shiga wannan, shi yasa akwai sirri cikin hasbunallah. Duk wanda al'amari ya dama ya kai bai ko kaka ya riƙe kiran hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah, Allah zai yayi masa. Malamai sun ambaci wannan. Haka halin da muke ciki da damuwa da muke ciki, ya kamata mu yawaita wannan. Gashi kahirai sun hito ƙarara akan musulman Najeriya, suna haɗa da shari'a ƙarara. To sai mu koma ga Allah, shi yana yi masu, in mu ba mu yi masu. Cikin abin da muke yawaita, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka tozarta su, Allah ka kaskanta kahiran ƙasar, Allah ka nuna musu abin da suka so na ci baya addini. Allah ka ƙarfafa mana wannan shari'a da riko da addini ya Allah. Don haka babba abu ne wannan kalma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nan wa ni'mal wakil, ni'ima madalla alwakil Allah, madalla da Allah wakili. An ka ce wakili ai alhafiz, ba wakili ba irin wakili ka sa wani ya zama wakili irin ga a'a, Allah ba su manta shi da wannan. Shine mai kula da al'amarin, shine annan wakala, ba wai wani ka sa wani ya je a madadi. A Allah shine mai kula da bayansa wanda ka tsare su. Sannan na akwai wata matsala ta tauhidi mai muhimmanci. Nan sai suka ce wa qalu hasbunallahu wa shi hasbunallahu wa rasuluhu ba, don hasbu to na Allah ne. Wa man yattaqillaha
يجعل له مخرجا
wa yarzuquhu min haythu kaga la yahtasib.
من حيث لا
Haka alhasbu to yanfaridu lillahi wahdahu, shi ɗaya aka adda wannan, babu wani da aka gama da shi. Kaga nan Allah da suka zo hasbunallahu ya suka tsaya ne, wa shi hasbunallahu wa rasuluhu ba, dan ba matsayin manzo ba ne, hasbu matsayin Allah ne. Baka tauhidi aqida to wajibi ce a kiyaye ta, a ba Allah abin da yake nashi. Kaga wa ni'mal madalla da Allah abin dogaronmu, Hafiz wanda yake shine matsari kuma abin dogaro. Haka suka ci. To haka ya kamata mu lura ya jama'a, mu tsaya ga Allah. Wallahi duk wanda ya ce wayo ne ko dubara ta yi ko sanin mutane ne ko wani abu shi zai ba shi, ya yi ƙarya kuma wahala ta same shi. Haka Allah dai, Allah, Allah, Allah dai. Wallahi alaysa Allah bi kafin abda, ga wata kira alaysa Allah bi kafin ibadahu, wata kira ibadahu ya ce aramma. Haka shi waga tambaya ce da ansa. Duk matsalolinmu da muka gani ga sunan ɗin gaskiya kuma ga sunan mana cikinsu, amma wallahi tsafta da bismillah Allah na iya yayi mana idan mun ka gyara mun ka koma gare shi. Allah ka ba mu ikon gyarawa da komawa ga Allah, kuma Allah ka yayi mana halin da muke ciki, ka anshi azumin mu, Allah ka biya mu bukatun shi mana alkhairi. To Allah hanqalu sai zo da fa'u ta'qibiya. Ita fa'u tana zuwa lil adaf ko tana zuwa aqibu shay, sai ta zo fanqalabu nan take bayan sun haɗa haka suka juya ila diyarihim, su sahabbai zuwa gidajensu, bi ni'imatin min Allah, da wata ni'ima kuma daga wa? Daga Allah. Ni'ima ga Hausa ni'uma, to amma an yi wanda ni'ima tana ɗaukar mufradi, tana ɗaukar jam'i, sai an ka zo da ita da na kira nan bi ni'imatin, da wata irin ni'ima min Allah, daga Allah tabaraka ta'ala. Wannan ni'imar Wa fadlin, ƙari da ƙarau da wata falala. Samu mai kujera ce, ko kujera. Shugaba ɗan jira bar a kawo. Eh. A an ba da ita ko akwai wata? Na, da maza a taya ɗauko ta. Sai sula ka buɗe mishi. Na'am. To kaji, Allah ya ce fanqalabu, sai sahabbai ridwanullahi alaihim nan wannan lokacin suka juwa zuwa gidajensu, zuwa iyalansu, bi ni'imatin min Allah, da wata irin ni'ima sai ta zo da nikira, bi ni'imatin min Allah wa fadlin, da wata falala, wani ƙari, wani daɗi, lam yamsasu su, wani mugun abu bai shahe su. Da suka koma ga Allah, suka karɓi kiran Allah da manzonsa, suka hito da raunukan da aka gare su, ba su ce a'a mu yanzu an rauni, ni ban hitowa kaza kaza, ana da uzuri. Ina, ba sahabbai ba. Imani malam yasa yazidu wa yanqus, imani na ƙaruwa. Yasa manzon rahama yayi magana, al-iman bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha la ilaha illallah wa adanaha imatatul aza an dariq. Zaka hawa hawa ne, mafi kololuwa la ilaha illallah, mafi ƙasa wal haya'u shubatu min al iman, kuma kunya yanki ce daga imani. Duka wannan yana nuna mana abin da Allah ya tanada ga sahabban manzonsa sallallahu alaihi wasallam na ni'ima da fadala. Kuma wani mugun abu, wani abu mara daɗi na sara ko mutuwa ko wani abu ganin abin da ba, duk Allah ya tsare su. Wattaba'u Ridwan Allah, suka bi yadda Allah tami abin da manzon rahama ya kirawo su suka karɓa, sai suka samu yadda Allah. Yasa Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kana son yadda Allah, kana son aljanna Allah, kana son ni'ima Allah, to ka bi sunnan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni, bin manzon rahama shine aikinsa da maganganunsa fi hala hayatihi. Sannan bayan koma shari'ar Allah, sunnarsa da an ka dawwana mana ta zo mana cikin Bukhari da Muslim. Wani shaidani maɓannaci wai ai Buhari, wai ai bai ga da Muslim ba su ga manzon rahama ba. To wacce Buhari da Muslim sun ga manzon rahama, ruwaya sun kai. Kuma dukkan addini ruwaya ne. Ko Qur'ani ba haka ya zo mana ba? Haka ya zo mana. Kirawo inda aka gare mu da duk ƙora'u su ma sun jiya ne ga malamansu har an ka kai zuwa ga sahabbai, sannan su ko sahabbai ga manzon rahama. Duk addinin zuwa ga manzon rahama yake. In ka ce ka yadda da kirawoyin suwa suwa, to su sun ga manzon rahama? Ba su gani ba. Buhari da Muslim ba su gani ba, amma mina ne ruwaya ce. Ga ta nan ƙasa, haddasani wani an wani an wani, kuma an bi tiryan tiryan, wana ne wannan malamin Bukhari, shi ne wani, shi ne wani dan wani, shi ko malamin sa duk sai da an ka bi komi an ka tantance. Wanga addini ba na wasa ba ne, magabata ba su bata lokacin su. Jahaba zane suka wasu gaba ɗaya, wani bai samu ya aure ba. Akwai cikin magabata wanda sai da hitsarin jini saboda ɗaukar littafai ne da ya kai ƙasa. Yawo suka yi daga Hijaz su je Misira, daga Misira su je Iraki, daga Iraki su je ina, haka suka yi ta yi saboda don a kawo ku kawo. Da haka duk wannan waɗanda suka ƙara rayuwarsu ga binciken addini su ne, saboda kawai kai yanzu daɗi kaka ja, ka zo kana ana baka kuɗi, kana ƙoƙarin ɓanna ga roshe addini Allah. Ku ba shugaba wannan.
An shi waccan gare. A'a, ba a kawo ta baka sannan ba. A aji wannan nan. Na'am. Na haka kun ga wannan al'amari sai suka bi yadda Allah. Shata na ce yadda Allah ta hita kowa ɗan Ibrahim. Don haka ita ce ƙwarai da gaske. Ridwanullah shi ya hima aljanna daɗi. Allah ya ce na yarda da ku. Hadisi ya tabbata cikin sahihain. Allah zai ce mai aljanna kuna buƙatar wani abu? Ce Allah ka ba mu komi, ka mana kaza, ka ba wani. Ce to na yarda da ku, ban sake hushi da ku. Ta yi aljanna da abin da a cikin suka bi yadda Allah. Wallahu zu fadlin azim. Nan zu bi ma'ana sahib. Wallahu sahib fadlin azim. Allah ma'abucin falala ne, azimu mai girma. Subhanallah. Falalan kuma an ka wasafa ta da azim, mai girma ce falalan. Kaga Allah ɗaya santa. Sai dai mu haɗu, amma hakikan ji sai. To wannan yabo da Allah ya ma sahabban manzonsa sallallahu alaihi wasallam, sai ya koma kuma tunatar da sahabbai mahuwaru gare su haƙiƙani a yaƙin Uhudu har an kashe mutum 70, ma'ana an ka samu shahidai 70, har yaƙin su ya wargaje, har an ka ji ma manzon rahama ya faru. Sai manzon Allah ya faɗa musu da kansu don su sani. Inna ma zalikum shaitan, wancanunku abin da ya faru gare ku na karewar yaƙi, sai zo da inna ma ga malaman balaga tufidu hasrin, inna sai ma ta takure ta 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 wucewa. Inna ma tufidu hasar wal qasar, abun sani kawai ba wani abu bayan wannan abin da ya same ku, zalikum wancan bala'i na karewa yaƙi na hazima, to a shaiɗan, duk aikin shaiɗan. Sai da shaiɗan ya yi kuwa cikin yaƙin Uhud an kashe manzon rahama, har sahabbai wasu suka ce to mi za mu tun da an kashe shi sun ka, wasu sahabbai suka ce to ko mi kuka jira ya kashe manzon, me kuka jira? Akwai wani Sa'ad ibn Rabi ya ga wani na da ce na an ce an kashe manzon, ce to kai na zaka ni za kai da rayuwa ka tai kai ma a kashe ka. Aji mazaje, aji mazaje. To shaiɗan ne, aikin shaiɗan ne, ya mai amalin shaiɗan. Min ya kai ga aikin shi tun can da har yanzu har ƙasa ta naɗe, ga aikin shaiɗan. Allah ya faɗa mana bai barinsa. Ya khawifu awliya'u, yana tsoratar da masoyansa ga waɗanda ba masoyansu ba. Ya sa maka kashi tsoron wani mutumin banza, wani shawaraki irin su Trump da sauransu kahirai. Shi ya kaso ya sa maka karewa, ce kai ai ba America tana ta kaza, ƙaryar banza, ƙaryar banza, ƙaryar banza, a komi ba ne. To kun ji asalin abu. Ya khawifu awliya aku, sai Allah ya ce a fala, sai zo da lana nahiya ko fa ta adabi, fala takhafuhum, kada ku kuskura ku ji tsoronsu, ba komi ba ne. Wa kamata ku ji tsoro ya kuma ne? Ku khafuni, ku ji tsoro na in ji Allah, ka ku ji tsoron wani na, dan duk wani na kullama khalallahu baɗil, duk wanda ba Allah banza ne. Haka manzara ya ce azzaqu shi'r qalu sha'ir, shine qaul Labid, kullama khalallahu baɗil, mafi waƙa mafi kyawun waƙa ita ce Labidu, duk wanda ba Allah ba banza ne. Ku ji tsorona, sai Allah ya kawo in sharɗiya ce, harfu shar ne, in kuntum mumini, in kuntum mumini.
Kaga jumla ce sharɗiyya, in mu'minai, in kun zama mu'minai, to fa khabuni wala takhabuhu. Kaga kenan in ba mutum mumini ba ne to sai ya akasi, amma in ka ce kai mumini kake, to ga Allah ya jefa mana ƙalubale. Sharaɗin in mumine kuke, to ku ji tsoro na ni ɗai, wa iyaya fattaqun. Da haka Allah ɗai. Na ana tsoro a wajen malaman tauhidi yana da daban-daban. Akwai ɗabi'i, tsoro na ɗabi'a, wani ya zo ce ba kai sai ka hirgita baka sani ba. To kaga wannan ɗabi'a ba shi aka magana ba. Tsoro wanda ka gani na aƙida cewa wani na iya cutar da ni, shi ƙashin kai ne istiqlali, to Allah da ya haka. Wa ma tasha'una illa an yasha
Allah.
To haka waɗanda ka ɗaukar irin aljannai, masu tsoron aljannai, su koma suna bautar su, suna tsoron kar su yi musu kaza, don haka su yi musu hidima don kaza. Ko wani ko mutum ne ana ganin malami ne, ko wani shehi ne, ko wani boka ne, ko wani kaza ne, ka ji tsoro ne irin tsoro na zuciya, to wannan ya taɓi aƙida. Amma tsoro na ɗabi'a wannan ba shi aka nuhi nan ba. To wannan shine ƙala Imamu Sa'idi rahimahullah, babban malamin nan Imamu Sa'idi, bayan ya kawo ɗanga ayo sai ya shiga tafsiri. Lamma raja annabi sallallahu alaihi wasallam min Uhud, yayin da manzon rama ya dawo daga Uhud ila Madinati, zuwa Madina, wa sami'a, sai manzon rahama ya ji labari ya zo mai, anna Aba Sufyan wa man ma'ahu min al-mushrikina qad ahamu bi ruju' ila Madina. Sun yi niyya da shi Abu Sufyan shugaban kahiran Makka lokacin da har mushrikai sun yi niyyar su dawo Madina su ida abin da sun haka sun yi. Na daba ashabuhu, sai manzon rahama ya kwadaitar da ya kwadai sahabbansa ilal khuruj, ta su hito, a hito gidan, a dawo Uhudu, a dawo Uhudu. Na gaya muku can lokacin akwai nisa tsakanin Madina da Uhudu, amma yanzu Madina ta cima Uhudu hatta abin nan. Fa kharaju, sai sahabbai radiyallahu anhum sun ka hito alama bihim min al-jirah, tare da abin da tare da su na miyaku miki gashi na cikin su. Sun yi hakan istijabatan lillahi wa li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, don karbawa ga kiran Allah da kuma kiran manzonsa sallallahu alaihi wa sallam. Wada'ata lillahi wa li rasulihi, kuma sun yi haka don da'a ga Allah da manzonsa. Wa wasalu ila Hamra Asad, wannan wuri da aka ce Hamrar Asad isu makan ne, in ka hita daga Madina za ka je Makka za ka ga wurin. Sai dai yanzu galibi irin wannan hanyoyin sai an nuna maka, tunda yanzu duk hanyar mota ce, irin da hanyar da aka ce a ƙasa za ka ga irin waɗannan wurare. Wa ja'ahum man ja'ahum, sai wanda suka zo musu suka zo musu, su Annabi sallam daga kahirai. Wa qala lahu, ya ce musu, shi wannan da an ka ɗauki kwangilatai, Abu Sufyan ɗauki kwangilatai ya zo ya ce manzo rahama, inna nasa qad jama'u lakum wa hamu bi istisalikum, sai niyya su hassai, su muku hassai, wannan abin da kace hassai, su tumɓe ku, za su tumɓe ku gaba ɗai, su dawo duk su kashe kowa da kowa. Wai ban tsoron da an ka ba manzo rahama kenan. Takhawifan lahum wa tarhiban, don tsoratarwa da tsoratarwa, ga Hausa ba bambanci. Walan yazidhum zalika, ina wannan barazanar da ba da tsoron bai ƙara ma manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da sahabbai nasa illa imanin billahi, sai ƙara imani da Allah tabaraka ta'ala, wattikalan alai, Da kuma dogaro ga Allah. Allah ka ba mu ikon dogaro gare shi. Sai akwai lokacin jawabi.
Sauran minti.
Alhamdulillah, ko minti 2 ɗin da sun kai saura za mu ba malamin mu, Allah ya saka mishi da alkhairi, shi da shugaba suka mana wannan bazata. Duk da yake na ga malam can wajen Malam Ahmad, ba mu zaton zai faɗo ba. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara mai lafiya, da shi shugaba su Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙarfafa su ga abin da suke na kira ga sunna, da kai da kuma da suke, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ƙarfafa su. Shi malam namu Allah shi ƙara mashi mala ya sani, Allah ya ƙara mashi albarka ga abin da ya kai da saura. Don haka zan ba malam ko minti 2 ya ce wani abu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana aƙida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Gaskiya mun so mu zo nan tun harko-harkon al'amari, illa sai ya zama da ta zan ba haka ba, amma yadda Allah ya zaɓan muna ita haka, to shi an zaɓe, don babu zaɓen da ya zaɓen Allah. In Allah ya zaɓan ma abu za ka yi shi, to ka yadda da za ka yi shi. In ba ka yadda ba, to sai ka zama kafiri. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gama da duniya lahiya. Babu shakka tafsirin Alƙur'ani ba wai tafsiri na ba ni gishiri in baka manda ba. Tafsiri a yi maka ce ka gane abin da yake kiranka, to wannan shine tafsiri. In baka yadda da haka ba, to ka je akwai ire-iren suna can ‘yan uwanka, ‘yan uwan nan naka, sadda Allah ya aiko a anshe ranka, to nan za ka gane. Ganewar ba ta da wani amfani. Don haka mu yi ta guri da fata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa wannan karantarwa da ake mun ta zama karantarwa. Kada Allah ya jarabce mu kamar yadda ya jarabci wasu suka fada an ka kulle su. ‘Yan uwana musulmi, mu dage da tsayawa ga Allah, ga dogara da Allah. Mun sani ba mu da wanda muka dogara gare shi in ba Allah ba. In mu ko muka dogara ga Allah ɗin nan, Allah ya ishe mu. Don haka wannan shine jawabi na a taƙaice, ba wani abu ba ne wanda ya zama wallahi kullun abin da a gurinmu Ahlus sunna su yawaita, Ahlus sunna su bunƙasa. Inda dai ya zan babu sunna to fala, in babu sunna to fala, babu, babu. Don haka muna fatan mu zama Ahlus sunna da gaskiya. Ubangiji Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka malam da alheri.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ita ce ziyara da babban malamin ya kawo Ya muna nasiha da wasiya kamar malam ya ce, a babban malamin mu Malam Abdullahi Umar Dalla Dalla Hafizahullahu, tare da shugaba na mulki a Dinawa.
Nasiha da wasiya.
Muna fatan Allah ya karɓi wannan ziyara ta alkhairi wadda kuma shigo cikin wannan cibiya mai albarka. Allah shi gwada muna fuskokin mu cikin aljanna tare, ya yaƙe mana kurakuran mu, ya karɓi ibadan mu, ya sanya mu cibiyoyin sunna albarka duk inda suke a cikin duniya. Allah shi wa rayuwar ku albarka, ya wa rayuwar mu albarka. Allah shi karɓi ayyukan mu, ya karɓi addu'o'in da kuka yi bukratan wa ashiya.
Kuma Allah ya ba da masu gadon su.
Kuma Allah shi ba ku magada
Su ci gaba da aikin su.
Kawa su aza su ci gaba da wannan aiki na ƙwarai na sunna har zuwa ƙarshen ita duniya. Muna fatan hakan ga Allah subhanahu wataala. Kuma wannan shi ne ƙarshen tafsirin mu na yau, insha Allah sai kuma gobe. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.